أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 15 ga watan Zulhijja shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 14 ga watan 7 miladiya ta 2022. Karatun littafin Suwar Mihaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Yau insha Allah ta'ala za mu gama Raja bin Hayawa. In ya yiwu har mu shiga magana akan Amir bin Shurahbil, wanda ake ce Amir Ash-Sha'bi. Mun da kuma magana satin da ya wuce akan wani abu da ya faru da Suleiman ibn Abdul Malik. Wanda muka ce Suleiman ibn Abdul Malik yana daga cikin khalifofin Bani Umayya, wanda kuma ya zaɓi Raja ibn Hayawa a matsayin mai bashi shawara wanda yake kusa da shi, yake taimaka masa abin da ya shafi gudanar da mulki, musamman ma wajen samun mafita a abin da ya rikici masa babin addini. To mun faɗi cewa lokacin da Sulaiman ibn Abdul Malik ya zo rasuwa, sai yake ganin ya dace tun kamin ya rasu ya zama ya zaɓin ma al'ummar musulunci gaba ɗayansu wanda zai zanto musu khalifa a bayan mutuwarsa. A tunaninsa amma sai ya ce yana ga bari ya sa ɗan shi Ayyub ya zamanto khalifa a bayansa. Wanda muka ce Raja ibn Hayawa ya bashi shawarar cewa bai kamata ba saboda yaro ne bai balaga ba, kafin shi akwai wansa. To wanda shi wan Ayyub din ya balaga, amma sai dai matsalar ya ce a yanzu haka yana filin yaƙi a Qistintiniya, baka sani ba yana da rai ko ba shi da rai, Allah ne kawai ya sani. Ya zaka bar wasiya akan wanda zai shugabanci al'ummar duniya gaba ɗaya? Wani mutum ne wanda ba a ma sani bai zai rai ko rai ba ma sani ba ma, tunda kai ba a wajen yaƙin kake ba. To daga nan aka gangaro zuwa kan ɗan shi Ayyub. Yace shi kuma Ayyub matsalar sa bai balaga ba. Inda ya tsallake matakin balaga, aka ga duk wannan cakwakiyar ya wuce ta salim alim, babu wani yamutsi, ya tafi da nagartarsa, to sai a ce ya cancanta a bashi mulki. To amma yanzu shi yana wani mataki da ma bai je inda ya fi haɗari a rayuwar mutum ba ma. To za a bashi mulki yana yaro, kuma ya zo wannan matakin ya ga ga mulki a hannunsa, ga kuɗi a hannunsa, ga jama'a a ƙarƙashinsa, ga kaza, ai sai ya zama ga zafin kan balaga, ga zafin kan mulki, abubuwan su tarwatse gaba ɗaya. Bai kamata ya zanto shine khalifa ba. To wa kake gani? Yace ni dai ba zan ba shugaba shawara ba, amma sai dai shi shugaba ya duba wanda ya dace. A lokacin mun faɗi cewa plan ya masa, dan kada ya ce ka ba wa wane, yana ganin kaman yana da interest shi karan kansa. To sai ya bar shi kawai ya dinga kiran sunayen mutane har zai zo kan wanda shi Raja yake tsammani ko yake fatan ya zanto shine khalifa. Shi lokacin shi Umar ibn Abdul Aziz, wanda yake al-Khalifatul Khamis, zamu zo magana shi a gaba can shafi na 199. Shine Umar ibn Abdul Aziz, wanda wannan saboda kyan mulki da aka samu a lokacin sa har ana ce mishi ma al-Khalifatul Khamis. In ka cire Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Ba wanda yake cewa ya cancanta ya zanto na biyar ɗinsu sai shi wannan Umar ibn Abdul Aziz, saboda ya shimfiɗa adalci a ban ƙasa, ya tabbatar da doka da oda, an samu wadata, an samu arziki. Da haka sai har ma yayi mafarki cewa wata rana gashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na zanne a cikin aljanna. Manzo Allah ya shigo, ya abin shi Umar ibn Abdul Aziz ya shigo aljanna, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na zanne, ga sayyidina Abubakar a gefen shi, ga sayyidina Umar a gefen shi, ga sayyidina Usman a gefen shi, ga sayyidina Ali a gefen shi. Yana shigowa sai manzo Allah ya ce ga na biyar din da ake jira. In muka zo qadiyarsa, in muka zo kan tarjamarsa, za mu ji wasu bayanan, ko da baya cikin wani littafin sai mu kawo su, kamar mai littafin Hayatus Sahaba ya kawo wasu gutsurar rayuwar Umar ibn Abdul Aziz, kamar Siyar A'lam an-Nubala Zahabi ya kawo, Hilyatul Awliya na Ghazali ya kawo. Daka da yawa daga cikin malamai sun kawo tarihinsa da kuma irin abubuwa da ya a babin mulki. To daga cikin abubuwa da shi mutane da shi Suleiman ibn Abdul Malik yake kiran sunayensu, to ko kana gan ba wani sai ya ce a wannan nan yana da matsala kaza, to kana gan ba wani sai ya ce a wani da matsala kaza, har ya zo ya kira Umar ibn Abdul Aziz sai ya ce a wani din ya dace, saboda mutum ne mai kaifin hankali. A mulki ana buƙatar mutum mai kaifin hankali, sannan mutum ne mai nutsuwa, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai ilimi, mutum ne mai tsari. Sai ce yadda ka faɗe shi nan ni ma haka na tsammace shi, haka nake masa wannan ganin. Sai ce ya dace ka bashi. To a nan muka ce shine inda shi Suleiman ibn Abdul Malik ya ce a kawo takarda zai rubuta wasiyarsa ta ƙarshe a rayuwarsa cewa idan na mutu ga wanda ya kamata ya zanto khalifa. Allah ya sa muna ganewa. Wannan shine matashiyar mu ta yau. Maliki cewa thumma akhadha alkitab wa kataba bihi. Suleiman ibn Abdul Malik sai ya ɗauki alƙalami da fata ya rubuta da hannunsa cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hadha kitabun min Abdul Malik min Abdullah. Wannan wasiƙar rubutaccen wasiƙa ne daga wani bawan Allah. Dukan wani mutum da yake rayuwa a ban ƙasa, in dai mutum ne shi bawan Allah ne, dabba ma bayar Allah ce, da haka babu wani abu da ba bawan Allah ba. An gane? In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmanu abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kullum atihi yawmal qiyamati farda. Da haka babu wani halitta da ke cikin sammai da ƙasai face gaba ɗayan mu duka bayin Allah ne. Da haka sa ne ce min Abdullah, daga wani bawan Allah Suleiman bin Abdul Malik. Wanda wannan bawan Allah shine Suleiman ibn Abdul Malik, Amiral Mu'minin, shugaban dukkan mu'minan duniya. Li Umar ibn Abdul Aziz, yana rubuta wannan wasiƙa ne zuwa ga Umar ibn Abdul Aziz, wanda mun faɗa alaƙar su, kakansu ɗaya, amma kakan Suleiman ibn Abdul Malik da Umar ibn Abdul Malik kakansu ɗaya, amma baban shi Suleiman daban, baban Umar daban. Shi baban Suleiman shine Abdul Suleiman ibn Abdul Malik, shine Abdul Malik. Umar kuma baban shi Abdul Aziz, mun gane? Amma ya'yan duka mutum ɗaya ne a sama. Inni wallaitu al-khilafata min ba'di, ya ce ni na wakilta shi, na shugabantar da shi ya zamanto khalifa a bayana, zai zamanto shugaban dukkan musulman duniya, shine khalifa a bayana. Waja'altuha min ba'dihi li Yazid ibn Abdul Malik, amma bayan ya gama ya rasu, wanda ya kamata ya zanto khalifa a bayansa shine Yazid ibn Abdul Malik. Kaga a nan sai ya ce bayan Umar ibn Abdul Aziz ya gama mulki, to khalifanci ya koma gidansu kenan, ya koma hannun ƙaninsa Yazid ibn Abdul Malik. Wannan Umar ibn Abdul Aziz, tunda Yazid a gidansu ba wanda ya cancanta, a 'ya'yansa ba wanda ya cancanta, to a duba a gani bayan shi Umar ibn Abdul Aziz ya gama, wanda ya kamata ya zamanto khalifa a bayan Umar ibn Abdul Aziz to ƙanina ne, shi Suleiman mai magana kenan, ƙanina ne Yazid ibn Abdul Malik. Yasa ga cewa Suleiman ibn Abdul Malik, wannan Yazid ibn Abdul Malik baban su ɗaya. Mun gane? Fasma'u lahu wa ati'u.
Yace ku yi biyayya, ku saurari duk abin da zai faɗa muku. Ku zanto masu ji, masu biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa a ƙarshen duniya, ƙarshen zamani, manzo Allah ya ce satara ikhtilafan kathira. Manzo Allah ya ce za ku ga saɓani masu yawa. Da ga sai ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin. Manzo Allah ya ce ina muku horo bin sunnata da bin sunnar khalifofi na shiryayyu wanda sun samu shiriya ne daga Allah. Manzo Allah yake cewa bayan khalifofi na sun rasu, man ya ishminkum, manzo Allah ya ce duk wanda Allah masa tsaurai a cikin ku to zai ga saɓani mai yawa. Me ya kamata yayi? To alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata da sunnar khalifofina. Manzo Allah sai ya ce alaikum bis sam'i wa ta'a, ina muku jan kunni, ku zanto masu ji, masu biyayya, masu da'a. Wa in ta'ammara alaikum habash abdul habashiyun, manzo Allah ya ce koda an shugabantar muku bawa ɗan ƙasar Ethiopia. A wancan lokacin babu mutum kaskantacce irin bawa, bawan ma a ce ɗan Afirka, ɗan Afirka ma baki. To Balarabe kaga zai gan shi wani iri aiko. Yau wato manzo Allah ya ce koda shine alaikum bisami wa ta'a, ku ji ku yi biyayya, ku ji ku yi biyayya. In dai shugaba ne so ake kawai ya zama ka ji ka yi biyayya, matuƙar abin da ya umarce ka ba saban Allah ba ne. Yasa Allah ya ce ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah da'a, ku wa manzon Allah da'a, ku wa shugabannin ku da'a. Shugabanni malaman tafsiri suka ce ɓangare biyu, akwai shugabanci na mulki shine shugabannin masu mulki, akwai shugabanci na biyu shine jagoran addini su ne malaman mu, a musu da'a. Matuƙar mutum bai kawo wani abin da yake sabon Allah ba, daga lokacin da shugaba ya ce a saba wa Allah sai a ce a nan kuma la sama wala ta'a, babu ji, babu biyayya, babu da'a. Dan a nan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba saba wani halitta wajen saba wa mahalicci. To yasa a nan yake cewa a wa shugaba da'a, a ji duk abin da zai faɗa a masa da'a. Wattaqullah, ya ce ku zanto masu kiyaye dokokin Allah. Abin da Allah ya ce ayi, ayi gwargwadon hali. Abin da Allah ya ce a bari, a bari, a nan tsira take. Wala takhtalifu, kada ku sassaba wa junanku. Wannan sai ba sa son wannan, wannan sai su ga wanda suke so, mu mun zaɓi wane, mu wane muke so. Kada a samu rabuwan kai da tarwatsewa. Wannan yana raunin al'umma ne. Yasa Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Allah ya ce kada ku tarwatse, kada ku yi jayayya, sai ku rarraba kwarjininku da yadda ake jin sunanku da kururuwarku. Allah ya ce sai gaba ɗaya disashe ya ragu. Allah ya ce ku yi haƙuri, ko da kai abin da kake so ba shi aka shugabantar maka ba, abin da kake so ba shi ne aka zaɓan maka ba, Allah ya so ka yi haƙuri wajen bin shugabancin. Ku yi haƙuri. Haƙuri shine zai samar da ci gaba. Wasbiru. Yasa Allah ya ce wala taktalifu, kada ku saba wa juna, fa yadma aqdami'una fikum, sai masu kwaɗayi su samu damar yin kwaɗayi a cikin abin da kuke jagoranta. Duk lokacin da aka samu shugaba yana mulki, to amma sai aka samu rarrabuwan kai cikin al'umma. Ni ne shugaba, wannan suka ce suna sona, wayannan ba sa sona, wayannan ba sa sona, wayannan ba sa sona, wayannan suna sona, wayannan ba sa sona, wayannan suna sona. Idan aka samu wannan, sai ka samu lokacin da zan ce ayi, masu sona za su yi, masu ina ba za su yi ba. Wannan zai sa a fara samun yamutsi tsakanin masu sona da wanda ba sa sona. Haka ne? Daga nan kuma sai a fara tunanin ya za a hambarar da ni dan su wadda ba su sona in sun fi yawa tsawon da suke so. To yasa yake cewa in aka samu wannan saɓanin, masu kwaɗayin su ga sun samu mulki, to sai su yi tunanin ya za su hambarar da mulkin dan su ɗaura wanda suke so. Duk wani abin da ka gani a duniya ya faru na ku, na zanga-zanga, na hambare gwamnati wadda aka yi a ƙasashe da yawa, ga su nan barjak muna ta ji. Duk wanda kake gani sanadiyar ba a san gwamnatin ne, sanadiyar ƙin jinin gwamnatin ne, wani daga talakawan, wani daga masu mulkin. An gane kuwa? Da aka sa yake cewa to masu kwaɗayi sai su sa kwaɗayin su samu dama su mulke ku.
Da haka ku haɗa kanku waje ɗaya, a yi haƙuri, a kiyaye dokokin Allah. Allah ne ya ce a ji a musu biyayya. Idan suka kawo abin da ya saba Allah, anan kuma sai a ce babu ji babu biyayya. Thumma katama alkitab, sannan sai stamping littafin. Wannan wasiƙa sai buga stamp. Galibi a da suna stamp ne da zobe. Sai buga stamp cewa wannan rubutunsa ne, alƙalaminsa ne, shi ya bada wannan dokar. Sannan ya rufe littafin. Wana wani li iyahu, ya miƙa min wannan wasiƙar, ya ce riƙe ya Raja ibn Hayawa. Thumma arsala ila Ka'ab bin Hamiz sahibu shurta, sai aika a kira masa shugaban 'yan dokansa, kinan shugaban fadawansa, sunan shi Ka'ab ibn Hamis. Wa qala lahu, yace masa id'u ala baiti falyajtami'u. Ya tura wannan shugaban fadawan nasu ce aje a kira min duk iyalaina, duk dangina, duk tawagata, iyalan gidana wanda ga suna da alaka da gidan mulki, gidan sarauta, aje a tara musu gaba ɗaya, kowa yana son ganin shi a yanzu anan. Wa alimuhum an alkitaba alladhi fi yadi Raja bin Haywa huwa kitabi. Ka gaya musu cewa wannan wasiƙa da take hannun wannan babban malami Raja ibn Hayawa wasiƙa ce daga wajena, saƙona ne a ciki. A ƙa'idar addinin musulunci, da magana da rubutu dukunci su ɗaya ne. Idan yanzu ka ce mata na sake ki, ai ta saku. Sai ka rubuta wasiƙa sai ka ba matarka, baka faɗa ba, sai ka rubuta NASAKEKI, na sake ki ba, sai ka bata. Sai ka rubuta ɗallaqtuki, na sake ki, ka bata. Da abin da ka rubuta da abin da ka faɗa duk ɗaya ne. Muna ganewa? Da haka a musulunci babu mai tsakanin rubutu da abin da ka furta da bakinka, duk ɗaya ne. To shine yake cewa wannan saƙon da ke cikin wasiƙar magana ta ce. Wa murhum bi an yubayi'u liman fihi, ka musu kuma umarni cewa wanda na rubuta sunansa a matsayin zai gaje ni bayan mutuwata, zai zanto khalifa a cikin wannan littafin, to su masa mubaya, su amince, su yadda, su sallama masa ya zamanto khalifa. Qala Raja ibn Haywa sai yake cewa falam majtama'u qultu lahum, lokan da dukkan iyalan gidansa da danginsa da ƴan uwansa suka taru, sai nace musu hadha kitabu amiril mu'minin, wannan wasiƙar da kuke ganin ta nan wasiƙa ce daga shugaban mu'minai Suleiman ibn Abdul Malik. Qad ahida fihi lil khalifati min ba'dihi, ya rubuta wasiyar wanda zai gaje shi a bayansa, kuma ya halatta a musulunci. Sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da jinya ta ci ƙarfinsa, ya tabbatar da duk wasu rukunnan mutuwa sun tabbata gare shi, ya tara sahabbai ya ce bayan na mutu na zaɓan muku Sayyidina Umar ya zanto shine khalifa a bayana. Ba ja, aka sallama, aka amince, aka yadda. Da haka ana shugaba yana da wannan zaɓin, ya ce na shugabantar muku wani, inda ya tabbatar da nagartarsa. Saboda kaga Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar Siddiq mutane wadda sun taimaki juna a babun mulkin da Sayyidina Abubakar Siddiq yayi. Abubakar Siddiq mutum ne mai sassauci ƙwarai da gaske, da manzo Allah ya faɗa arhama ummati bi ummati Abubakar ne, wanda ya fi tausayawa al'umma ta a cikin al'umma ta shine Sayyidina Abubakar. Amma ashaddu ummati bi ummati Umar, a babun kuma tsanani wanda ba wani ja ja, an gane ai, a cikin al'ummata wanda ya fi tsanani ga al'ummata shi Sayyidina Umar. Idan Abubakar Siddiq aka kawo abu sai to ina ga ya kamata a ba a hankali, ayi kaza, abu su kaza a wani, abu su wani a hankali, sai ce ya Abubakar Siddiq ko zaman wani lokaci baya yi, a tsaye zai tsaya ce ya Siddiq, ya Abubakar, ba haka za a yi ba, mutane fa yadda ka san zuma yake sai da wuta, sai kaza sai kaza, sai ce kai haƙuri, na ɗauki shawararka, inda kace a ɗauki matakin zafi kaso 100, ni da nace a ɗauki 0% zan hau zuwa 50, kai ma ka sako zuwa 50. Sai ce to aje, amma ni ba haka na so bai ce dama haka Allah yake haɗawa, mai sanyi sai ya ɗan samu zafin mai zafi, mai zafi sai ya ɗan sauƙa ya samu sanyin mai sanyi. An gane? Yace ba da sai na Umar ba, da abubuwa da yawa a mulki na ba zan ji daɗin su ba.
Saboda ya san yadda Umar yake, shi yasa ya ce Sayyidina Umar ya zanto khalifa a bayansa. Abinda Sulaiman ibn Abdul Malik yayi abu ne mai tushe a musulunci. Wa qad amarani an akhudha minkum al-bai'ata liman wallahu. Raja yake cewa kuma ya umarce ni da in riƙi mubaya'a, cappa kenan, ga wanda ya shugabantar a bayansa. Kenan ga nan wasiƙa a hannuna. Wannan wasiƙar akwai wanda ya rubuta a ciki bayansa, shine khalifa. Ni ya ce in karɓi cappa, kowa ya mubaya'a ma wanda yake cikin wannan wasiƙa, da haka ni zan karɓi capparsa. Shi wanda aka ce shine khalifan ma bai san shine khalifan ba. An gane ai. Kamar yanzu misali shugaban ƙasa zai sauka, inda a ce irin mulkin irin wannan mulkin ake ba mulkin zaɓe ba, to kawai sai ya zaɓe kai kana ne yanzu kana gaba kana jin karatu ma, sai ya zama ashe kai ya zaɓa ma matsayin shugaban ƙasa bayan sa. To sai ya ce a maka mubaya a gaba ɗaya, a ga maka mubaya a gaba ɗaya, kai baka ma san ana mubaya abu ma. Shi Umar ibn Abdul Aziz bai ma sani ba ma. Saman li amirul mu'minin, gaba ɗaya mutanen tawagar gidansa da iyalansa da danginsa wadda suna jiran mulkin ma, kowa yana tsammanin shi ne. Ni ina tsammanin ni ne, da saboda wannan ƙaninsa ne, wannan wansa ne, wannan ƙaninsa ne, kowa yana tsammanin shi aka sunan shi ne a ciki. Da kowa sai mu baya tsammanin shi ne. Suka ce sam'an li amirul mu'minin, mu masu ji ne, ji na biyayya ga shugaban mu'minai, wa ta'atan li khalifatihi min ba'dihi, kuma mun yi alƙawari za mu yi da'a ga duk khalifan da ya zaɓan mana a bayansa. Ba za mu yi taurin kai ba, ba za mu yi ja'in ja ba, ba za mu mishi rashin biyayya ba, ba za mu zanga-zanga ba. Mun yi alƙawari za mu masa da'a, za mu yi wanda ya zaɓan mana da'a, don mun san ba zai cutar da mu ya sanya mu hannun wanda zai cuce mu ba. Wa talabu an asta'adhina lahum ala amir mu'minin salamu alayhi. Danginsa, kannansa, yayyansa, ƴaƴansa, danginsa gaba ɗaya suka nemi izini cewa Raja da Allah ka nema mana dama mu shiga wajen Amirul Mu'minin Suleiman ibn Abdul Malik mu yi masa sallama, dan mun san jiki yayi tsayi, ba mamaki mutuwa zai yi, muna so mu sallama ƙarshe da shi. Qultu na'am, nace ba matsala, ba za ku shigo kuma ku yi mai sallama. Falamma dakalu alaihi qala lahum, da suka shigo suka zazzauna a ɗakin da yake yana kwanci, sai ya ce musu inna hadha alkitab alladhi fi Raja ibn Haywa huwa kitabi. Wannan wasiƙa da kuka gani a hannun Raja ibn Haywa wadda take rufe, rubutuna ne, wasiya ta ce, magana ta ce ciki. Wa fi ahadi li khalifati min ba'di, kuma wasiya ta ce ga wanda zai gaji mulki a bayana. Da haka duk wanda yake ciki ni na zaɓe shi a matsayin khalifa a bayana. Fasma'u wa ati'u liman wallaitu, ya ce ku yi ji na nutsuwa, ku yi biyayya ga dukkan wanda na shugabantar ya gaje ni bayan mutuwata. Ku zama masu biyayya. Wa bai'u liman sami'tu liman sammaitu fi hadha alkitab, sannan ku yi mubaya'a ma dukkan wanda sunan shi na zaba ya zanto khalifa a bayana a cikin wannan littafin, ku zamanto masu biyayya, ku masa mubaya'a, ku yi da'a, ku yi biyayya. Fa tafiqu yubayi'una rajula rajulan. Littafin arfe kamar wanda ce wasiƙar ba su ma san me a cikin ma, kawai suka ɗaura hannunsu akan wasiƙa suna yin mubaya'a ma sunan wanda yake cikin wasiƙa, ba san waye ba ma. Kaga biyayya. Thumma kharajtu bil kitabi maktuman, ya ce sai na fito da littafin, har yanzu littafin a rufe, ba wanda ya san wa yake ciki, ba a san sunan wanda yake ciki ba. Na fito da shi a rufe. La ya'lamu ahadun min al-khalqi ma fihi ghayri wa ghayri amirul mu'minin, ba wanda ya san sunan wanda yake ciki sai ni da shi Sulaiman ibn Abdul Malik shugaban mu'mini. Mu bi kawai muka san sunan wa yake ciki. Falamma tafarraqan nasu, lokacin da mutane kowa ya watse kama gabansa, ja'ani Umar bin Abdul Aziz, sai shi wanda sunansa yake cikin wasiƙar cewa shi zai zamanto khalifa, sai zo ya samu Raja ibn Haywa. Kaman kai ne yanzu an baka shugabancin Najeriya baka ma sani ba ma. An gane? A baka shugabancin Najeriya baka sani ba. Wani ya ce so yake a ba shugabancin Najeriya na 24 hours. Na ce shin haka baka me zaka yi? Yace wallahi kaman biliyan 100 zai sata. A 24 hours ɗin nan kawai zai cika, kawai kowane account ɗin shi zai zama ya cika da kuɗi. A ya saci kaman biliyan 100 kawai sai ya sauka. Yace ko me zaka je ka ce Allah ya ce a to da haƙƙin shi ba a ciki ba. Kaga wata fatawar shedan? Eh, da haƙƙinka a ciki. Allah ya sauke.
To su bi kawai suka sani. To shi wanda aka ba wa khalifanci, kar ka manta a lokacin ba khalifancin Najeriya, ba shugabancin Najeriya, Ghana, Chad, kin bayo wani fa duk duniya fa kai ne shugaba fa lokacin, duk duniya gaba ɗaya kai ne shugaba. To sai shi Umar ibn Abdul Aziz, wanda shi sunansa yana ciki, sai ya same ni. Yace ya bar Miqdam, shine kuniyar Raja ibn Haywa. Yace ya kai baban Miqdam, inna amiral mu'minin rajulun hasan zannabi. Yace wallahi na sani shugaban mu'minai Suleiman ibn Abdul Malik mutum ne wanda yana kyautata min zato. Yana kyautata min zato ƙwarai da gaske. Yana tsammani na ni mutumin kirki ne. Yana tsammani ina da hankali. Yana tsammani ina da kirki. Yana tsammani ina da nutsuwa. Yana da tsammani ina tausayin talakawa. Yana kyautata min zato cewa ni mutumin ƙwarai ne. Wa kana yulini min karimi birrihi. Ya kasance kuma yana jibinta na a dukkan abubuwa masu daraja na nagartarsa. Kenan duk abubuwa na nagarta masu daraja sai ce a ce Umar ibn Abdul Aziz ya mun kaza. Za a tura sojoji, Umar ibn Abdul Aziz ya shirya su. Za a raba abinci ga talakawa, Umar ibn Abdul Aziz ya je yayi. Za a raba kayan zakka, ina Umar ibn Abdul Aziz? Duk wani abu mai daraja na nuna nagarta sai ce a sa ni in yi. Kaga idan mutum ba yana kyauta maka zato ba, ya zai dinga ɗaukan al'amuran al'umma ya dinga ɗaura a hannunka? Ai sai yana kyauta maka zato ai ko? Wasafiya widadihi shay'il kathir. Sannan kuma a bayan nan a babun so da ƙauna, gaskiya ya nuna mun so mai tsanani, ya nuna mun ƙauna mai tsanani, yana so na matuƙa da gaske. To wa ana akhsha an yakuna qad asnada ilayya min hadha al-amr shay'an. Ina jin tsoro kada ya zanto wannan al'amari na mulkin nan da yake so ya shugabantar da wani, ina jin tsoro fa kada ya zama akwai wani abu na mulki da ya ce ni ma a sani a ciki. Allah sarki, bai san ma shi aka ba wa mulkin ba ma. Shi yana tsammanin an ce zama to advisor ko wani assistant, an gane ai, ko wani special advisor ko wani commissioner ko wani minister ko wani, shi tsammanin sa irin wasu ƴan key position haka za a ce a bashi. Kuna ganewa? Yana jin tsoro kada ya zama fa an sa shi wani position na taya mai mulki gudanar da mulki. Fa anshiduka Allah. Umar ibn Abdul Aziz ya ce wa shi Raja, ya ce ina maka magiya dan girman Allah. Wa as'aluka bi hurmati, ina roƙonka da daraja ta da ka sani. Ai ka ina daraja a wajenka ko? Yace ƙwarai. Wa mawaddati, ina maka magiya dan Allah da san da kake min, ya kai malamin Raja. An tu'limani in kana fi kitabi amin min shay'an yakhussuni. Ka gaya min in ka san a cikin wannan littafin na Suleiman ibn Abdul Malik in akwai wani abu da ya shafe ni a ciki, dan Allah ka gaya mu. In an ce min ni commissioner ne, ko ni advisor ne, ko ni minister ne, ko ni vice ne, in akwai wani abu da ka san an sa ni a ciki, dan girman Allah ka faɗa mu. Hatta asta'fiyahu min dhalika qabla fawatil fursa. In je in same shi in nemi afuwar sai ya yafe min, dan kaman yana azabtar da in sa na cikin wannan abin, ya cire ni a cikin mulki, ba zan iya ba dan Allah. In je roƙe shi dan Allah ya mun afuwa ya cire ni a cikin al'amarin mulki, dan ni ba zan iya ba. Shi ya ɗauka wani minista za a bashi fa. Shi ministan ma zai je roƙa a cire shi dan girman Allah kar a sa shi ne. Shi bai san shi ne shugaban duniya ba ma. Kai ka san ya salamu. Dan Allah in dai ka san akwai wani abu da ya dan sa ni a ciki, ka gaya min dan Allah. Tun kafin fawatil fursa, kafin dama ta kubuce min ya mutu rasa wanda zan roƙa, ka taimaka min dan girman Allah. In je in samu dama in roƙe shi, yayi haƙuri ya cire ni kafin ya mutu a zo a ce to ai khalifa yayi stamping, waye zai canza ki khalifa? Ka yi haƙuri ka taimaka mun. Fa qultu lahu, Raja ibn Haywa sai ya ce, sai na ce masa la wallahi. Ya ce a'a, ina rantsuwa har da Allah, ma'ana bi mukhbirika harfan wahidan mimma sa'alta anhu. Wallahi abin da ka tambaya ba zan gaya maka ko da harafi guda ɗaya ba, ai amana ce. Fatawalla anni huwa ghadban. Umar ibn Abdul Aziz kawai sai ya juya ya fusata ya bar wajen Raja ibn Haywa a fusace, ran shi ya ɓaci. Thumma ma labitha an ja'ani Hisham bin Abdul Malik. Ba a daɗe ba, in ji Raja ibn Haywa, sai ga Hisham ibn Abdul Malik Kanin shi wannan sarkin da zai mutu, Sulaiman ibn Abdul Malik kenan. Wa qala, sai ya ce, ya Abul Miqdam, ya ce, ya kai baban Miqdam, inna li indaka hurmatan wa mawaddatan qadima. Kai dai ka san tsakaninmu da kai tun da akwai darajantawa, na san kana darajanta ni saboda ni dan gidan sarauta ne, sannan na san kana ƙaunata tun da. Wa inna laka indi shukran jazilan, kai kuma ka sani ni mutum ne mai yawan maka godiya akan abun alkhairi da kake, ina yawan gode maka. Kaga zai bashi cin hanci da magana ba. Fa alimni, da Allah ka sanar da ni, bima fi kitabi amiril mu'minin, gaya min dan Allah abin da ke cikin littafi wasiyar da amirul mu'minin rubuta, ka gaya min me content ta, me a ciki. Fa in kana hadha al-amru ilayya sakattu, inni aka ce an ba wa khalifanci, zan ja bakina na yi shu, dama na san na cancanta. Eh mana, na dace, kuma abin dama na gidanmu ne, na cancanta a bani, zan ja baki in shirin koma in zauna. Wa in kana li ghairi, idan kuma wani aka bawa, takallamtu, wallahi sai ta da yamutsi, in ta da rigima tun kafin ya mutu ya san cewa ya zalunce ni, sai an canza an bani haƙƙina ne. Falaysa mithli man yunaha an hadha al-amr, ba irina ba ne wanda ake nesanta mulki da shi, irina mulki ake ba mu. Ka dube ni mana, haba haba, ai na cancanta, ai na cancanta, kuma dama abin na gidanmu ne. Da ko magana a ce wai ban dace ba, ban cancanta ba, bai kamata a bani ba, a kawo wasu bayanai duka a ko ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka bai kamata a ce an nesanta ni daga mulki ba, ni ya kamata a bawa, dan a shekaru ma daga shi sai ni, kawai a bani, abin gidanmu ne, ai gadon babanmu ne. Walaka ahadullahi alla azkura ismaka abadan, sai yake sai ba a rajacin hanci, ya ce kuma wallahi na maka alƙawari har ga Allah cewa in ka gaya min cewa ni za a ba mulkin nan, ba zan gaya wa kowa abin da muka yi da kai ba, daga ni sai kai sai Allah, babu wanda zai ji. Gaya min kawai hankali na ya kwanta. Kaga wani na so, wani baya so. Eh fa qultu lahu, sai Raja ya ce masa, la wallahi, ya ce na rantsi hadda Allah, la akhbiruka bi harfin wahidin mimma asarra bihi ilayya amirul mu'minin, bazan gaya maka harafi ƙwaya ɗaya ba daga cikin abubuwan da shugaban mu'minai ya sirranta ni da shi, dan ya ce mun sirru, idan na faɗa ai na ci amanarsa, bazan gaya maka ba. Idan mutum ya gaya maka magana sirru, lokacin da yake da rai magana tana zama sirru, amma in ya riga ya mutu ta kuma ba sirru ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jinyar rasuwarsa, yana kwance akan wani buzu haka a gidan nan Aisha radiyallahu anha, sai na Fatima ta shigo, mata Sayyidina Ali, mamar Hassan da Husaini. Da ta shigo sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta. Dama Annabi ya saba yana son ta over. In Annabi ga ta shigo gida lokacin da yake da lafiya, sai ya tashi sai ya zanna da ita akan shimfiɗarsa, shi sai kuma bakin gaɓar shimfiɗa sai ya zanna. La ilaha illallah. Ya fa mazala su yi shawara, su yi magana, su yi hira, su yi dariya, ta gama sai ta tashi ta goyi yaron ta kuma ta koma gidan mijinta. To ranar Annabi da lafiya da ta shigo, sai to ta zauna a kan shimfiɗar kusa da mahaifinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kawo kunnenki. Da yake yana na Aisha tana gefe, in ya faɗa za ta ji. Kaga mai ahlari ma ya ce wasuru da sirrintawa faradun farilla ne. Eh fa mazala sai ya ce kawo kunnenki, sai ta kawo kunnenta sai mata raɗa. Kawai sai ta fashe da kuka. Tana kuka tana kuka sai ya ce kawo kunnenki. Sai ya ƙara mata raɗa sai ta ƙirƙire da dariya. Nana Aisha sai ta ce Fatima ƴaƴata zo mana. Ta ce ayi me? Ta ce me baban ke gaya miki? Ta ce suru ne tsakanin Ya da mahaifi. Ko kima 'yarsa ce? Da haka babu ruwanki. Sirri ne tsakanina da babana. Bayan Annabi ya rasu, Nana Aisha shi bata haƙura ba. Tana so ta ji, da yake tana son ilimi sosai, tana son ji wani ilimi aka bayar a wajen. Sai ta ce yawa Fatima, Fatima, yanzu kan ai ya rasu ko? Ta ce a yanzu kan zan faɗa miki. Kira kunni, magana ta farko da ya faɗa min a kunni na, ce min yayi wannan jinyar da ya kwanta a cikinta rasuwa zai yi, ya kusa mutuwa. Shine yasa na fashe da kuka. Na biyu kuma da ya gaya mana dariya, ya ce ma iyalansa gaba ɗaya bayan ya rasu, ni zan fara mutuwa in cire shi tare da shi a lahira. Yanzu ka kaddara malam, ba faɗa ma zan yi ba, kana sun da kai ba. Ba kyau? Eh? Kawai ka kaddara. Ka kaddara kawai babanka yanzu yana jinya. Dama ya saba faɗan abu kuma ya faru. Ya saba an yi faɗa bai na faruwa. Ce ɗan matso kusa. A cikin ‘'ya'yana duka, in na mutu, kai za ka fa ka ce baba tsaya. Kar ka faɗa. In na muka mutu ba ni zan fara banka ba. Can ka je ku gama da wani kiri. Ku gama da wani kiri can ban da nindi. To amma sai ta yi murna saboda ta san waye babanta, ta san ina zai je, ta san waye ita, ta san ina za ta je ta, ta san me za ta riska. Tun Annabi yana duniya ya ba ta tiket ɗin aljanna. Manzo Allah ya ce kamula min rijali kathirun walam yakmul min nisa'i illa Mariyata, Mariya abin nan Asiya bintu Muzaham, Asiya wata riwaya Asiya mace Fir'auna, wa Maryama, Maryam mamar Annabi Isa. Manzo Allah sai ya ce wa Khadija bintu Khuwailid, a wata sai manzo Allah ya ce wa Fatimata binta Muhammadin. Kai Annabi ya ba cikin ɗin aljanna, tsoron mutuwa ta ji. A yanzu ne za a ce mutum in za a bashi aljanna ya ce a jira ba yanzu ba. Eh Allah, wani muna yi rashin ya ce mishi a yanzu nan in yanzu misali a ce yanzu kana mutuwa aljanna zaka tafi. Ya ce a bari in kai shekara kamar 80 haka. Kun gane karatu? In yanzu ma zai shiga aljannan to kar ya mutu ne, ya bari sai ya kai shekara 80. Ka gane ai? To su a wancan lokacin da yake su riga sun san aljannar tafi duniya. An gane ai? To ba laifi ba ne dan an yake cewa to shi bai yadda ba ya zama an hana shi mulki, ba zai taɓa yadda ba. Da haka abin da ya sa maka wannan kisa shine sirru, dukkan wani sirru da kuka da mutum a kafin ya mutu ne yake sirru, bayan ya mutu ya zama ba sirru ba. Fansarafa wa huwa yadribu kaffan bi kaffin. Shi wannan bawan Allah a Hisham ibn Abdul Malik kawai sai ya juya da baya, shi ma ya fusata, yana tafa hannu, yana buga tafin hannu, ya ce abun mamaki, abu na gidanmu, mulki namu, amma wani ya zo kaza. Ya fusata shi ma. Shi wancan ya fusata akan kar a bashi, shi wannan ya fusata akan me yasa ba ci an bashi ba. Liman yakuna hadha al-amru idza ana nuhitu anhu, har yana cewa ma wannan mulkin to wa ya kamata a bawa in ni an hana ni, in ni aka hana to wa ya cancanta a gaya mu. Shi yana ganin ma zalunta shi aka hana shi mulkin. Wallahi inni la ainu auladi Abdul Malik, ya ce wallahi na sani ni ina daga ni ne shugaban yayan Abdul Malik gaba ɗaya ma. Dukkan gidan Abdul Malik a yanzu bayan shi wannan da yake kwance zai mutu, babu wani shugaba sama da ni. Thumma dakaltu ala Sulaiman ibn Abdul Malik. Raja ibn Haywa ya ce sai ya shigo wajen mara lafiya Sulaiman ibn Abdul Malik, fa idha huwa yajudu bi ruhihi. Lokacin shi kuma yana ta fama da ransa. Shi yasa Allah ya ce ta idza balagatil hulqum, har lokacin da rai idan ya zo makogoro, Wa antum hina idhin tanzurun, Allah ce ku da kuke kansa kuna kallon gashi na kwance ba abin da za ku iya. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah ya ce mu mun fi kusa da shi a lokacin, mala'ikunmu ne suke aiki a kansa. Allah ya ce ba ku gani ne. Shi yasa Allah yake cewa ai idan mutum ya zo mutuwa, tawaffat rusuluna, Allah ya ce ƴan aikenmu, tawagar mala'iku ake aikuwa su ɗauki ranka. Wa hum la yufaridun, Allah ya ce ba sa kuskure, ba sa sakaci, ba sa ganganci. Da haka Allah ya ce mu muna ta aikin mu, ba sani ba mala'iku za su fara aikin shimfiɗa likafani, na kawo ruwa, na kawo waye, idan mutumin kirki ne kai a kawo tasa daga aljanna, ruwa daga aljanna, da kafanin aljanna, taron aljanna, duk suna ajiye wa shi mai cire ran. Qul tawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum tuhsharun. Allah ya ce ku sani mala'ikan mutuwa da aka wakilta shi ki ɗaukar rayukanku, thumma ila rabbikum turja'un, zuwa ga Ubangijinku zai maida ku gaba ɗaya. Shi yana zuwa ba an gama shirya komai, kawai yana zuwa ran zai cire, daga ya cire zai ajiye musu a cikin likafanin sai ya yi gaba kuma. In ya cire a nan zai tafi waje kaza, gari kaza, ƙasa kaza, zai shi kaɗai yake cire rayukan. Wannan su masu gyara da waje ne kan ya zo kawai. To ya judu bi ruhi, yana ta fama da ransa, ran yana so ya fita, shi yana so ya mai da ran, ran yana so ya fita, shi yana so ya mai da ran. Faj'altu idza akhazathu sakratu min sakaratil maut, ya ce idan na ga magagin mutuwa ya kwashi shi Sulaiman ibn Abdul Malik, yayi lu kaman za a cire ransa. Wa aharifuhu nahwa al-qibla, ya ce sai in juya shi ta ɓangaren al-qibla, saboda zai yi ba al-qibla yake kallo ba, sai in juya shi ɓangaren al-qibla. An so mustahabi idan mutum zai wuce a juya shi zuwa ga al-qibla. Fa kana yaqulu li wa huwa yashhaqu, sai yake ce min yana cikin numfashi mai nauyi na fitar rai, sai yake ce min lam ya'ni zalika baru ya Raja, ya ce Raja har yanzu dai lokacin mutuwan tukunna bai yi ba, na ga kana juya ni zuwa ga alƙibla dan kana ga kamar lokaci yayi ko tukunna har yanzu dai bai yi ba. Hal ta fa ta fa'alu zalika maratayn, idan na juya shi zuwa gabar sai ya juyo haka, yana ta ƙoƙarin rai zai fita, yana ta wahalar fitar rai. Can ya ce muka haka har sau ɗaya har sau biyu, da yayi na uku na garan zai fita, da na juya shi zuwa ga alƙibla, falamma kanat thalitha, da aka yi karo na uku kala sai ya ce al'ana ya Raja, ya ce Raja yanzu kan lokacin fitar rai yayi, lokacin tafiya lahira yayi, lokacin fitar rai yayi. In kunta turidu an taf'al shay'an faf'alhu, idan kana ga akwai wani abin da zaka iya yi min a yanzu to kamun yanzu kan lokacin fitar rai yayi, tabbas yayi. Ashhadu an la ilaha illallah. Suleiman sai ce na shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, wa anna Muhammadar Rasulullah, annabi Muhammad kuma dan aikin Allah ne. Fa haraftuna wal qibla, ya ce ina faɗin wannan sai na juya shi zuwa ga alqibla, fa ma labitha an aslama ruhahu, ina juya shi kawai bai daɗe ba sai ran shi ya mutu. Wannan kalmar manzo Allah ya ce man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Hadisi ne sahihain Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce duk wanda magana shi ta ƙarshe ta zamanto la ilaha illallah ce, manzo Allah ya ce ya riga ya shiga aljanna. Ba zai shiga ba ne, ya riga ya shiga. Kuma wannan zaɓin Allah ne fa. Idan Allah ya zaɓe ka sai Allah ya maka kyautarta. Wani a asibiti ga gadon wata Ngozi a nan, ga gadon wata musulma a nan. Ka san ba a ware ai musulmi da arna, kowa haɗa ake ba? Ga Ngozi ga musulma. Musulma ranta yana ƙoƙarin fita, Ngozi ranta yana ƙoƙarin fita. Masu gaɗa su sun gama gaɗa, an je an kawo wani mai zanzaro da farmalan ɗinsa, ya zo da abinsa a hammata, ya zo ya yi tafi-tafi, ya rufe ido, ya ɗaga murya. Kun gane karatun? Eh fa. Ya gama sai ƴan uwanta suka fita sadaka pastor, ya zo ya gama gaɗa. To sai shi wannan mai ƴar uwa musulma sai yake ƙoƙarin ba ta kalmar shahada. Wani abun mamaki wallahi. Ita wannan musulma sai bata kama ba, sai wannan gozin ta kama.
Yana cewa Fatima ce ne la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan ba ta sai wannan ayar ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kawai ta mutu. Kesin da ya faru suka saka ni a ciki shine da aka zo sai ita wannan matar sai ta kira ni wadda take kan gawa ƴar uwarta, tace malam ga abin da ya faru yanzu a asibiti, amma yanzu ya za a yi? Nace to ki gaya musu in sun yadda sun ba da gawan musulmai su mata sallah su binne ta. Tace malam idan suka hana fa? Nace in suka hana ki batta, idan suka je suka tona dam suka sa ta akwati suka sa igiya suka zira ta a ramin, sun zira ta a aljanna ne. Kuma hakan aka yi, hanawa suka yi. Suka ce ƙarya ne kawai su ake akwaci mana ruwa, ƙarya ne ba mu yarda ba kaza. Wata ta testify a gefe ba cewa na ji ni ma, suka ce ba su yarda ba tunda su ba sa nan, ba su yarda sun bayar ba. Kaga idan an sa ta a dan ma ai ba zai cutar da ita ba ko? In dai kai mutumin kirki ne, wallahi tallahi idan an so ƙala rawi ya ce ka mutu a yi guran Lahadi. Ƙala rawi ba? Ya ce shi ba ya mutu a Madina ba, ba sai ya mutu a Makka ba. Ya ce shi burinsa kawai ya mutu da imani. In dai zai mutu da imani, in Allah ya so ma ya mutu a Enugu ran Lahadi. Kaga ana cikin yin sabis. Ya mutu da imani ba matsala ai. Sai fa. To da haka wannan a nan Sulaiman ibn Abdul Malik ya rasu. Inda zalika aghmattu ainihi. A lokacin Raja ya ce sai na rufe idanuwansa, wanda shine sunnar manzo Allah lokacin Sa'ad ibn Mu'az, Sa'ad ibn Mu'az. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai rufe masa idanuwansa. Har ma annabi yake cewa inna ruha idza qubidat tabi'ahu al-basar. Idan mala'ika ya cire rai, ido yana bin ran da kallo, saboda kana son ran ai. Wasajaituhu bi qatifatin khadra, ya ce sai na lulluɓe shi da wani mayafi kore. Wa aglabtu albaba alayhi, sai na ja ƙofar ɗakin sa na rufe. Wa kharajtu, sai na fita waje. Fa arsalat ilayya zawjatuhu tasalni anhu, matarsa sai ta aiko, ita mata khalifa ta aiko cewa wa tatlubu an tanzura ilayhi, tana so ta ga mijinta. Fa shaqaqtu anhu albab wa qultu li rasuliha, sai na dan buɗe yar ƙofa kadan, ban buɗe ƙofar duka ba, sai na dan buɗe ƙofa kadan haka, sai na ce wa dan aikenta da ta aiko, leƙa ka gani, unzur ilayhi, leƙa ka gan shi, laqad nama sa'ata ba da saharin dawil, yanzu kaga ya samu bacci ko, dan ji ya kwana bai bacci ba saboda zafin ciwo, amma yanzu ya samu bacci. Fada'uhu, ka gaya mata cewa yana bacci, ta yi haƙuri ta ƙyale shi, in ya farka sai a gaya mata, a yi kamar yadda ta gani shi, ba matsala. Faraja fa akhbaraha, dan aike ya koma ya ce a ai His Excellency ya kwana bai bacci ba saboda zafin jinya, amma yanzu ya samu bacci, da haka idan ya farka Raja zai turo a miki magana sai ki je ku gana. Faqabilat zalika, ita matar sai ta amince ta yadda. Waye kanat annahu na'im, ta samu nutsuwa cewa mijinta yanzu ya samu bacci. Akwai mutane haka. Yanzu kaga wannan karo shakuwar da ke tsakanin Suleiman ibn Abdul Malik, wanda mun faɗa a farkon tarihinsa cewa a duk khalifofin daular Umawiyya ba wanda ya shaku da shi Suleiman ibn Abdul Malik ai. Amma da ya mutu ko kuka bai ba, ko ta da hankali bai yi ba. Ana samun wayannan mutanen da Allah sarki ya musu ƙarfin zuciya da ƙarfin hali. Muna yara wallahi akwai matar da mijinta ya mutu, ita da ɗanta, yaron bai shekara 12 ba, ta ce kar ka yadda ka mun kuka, mu masa wanka. Aka wa miji ta mijinta wanka, ta sa mar zani, ta lulluɓe shi, sai da garin Allah ya waya kai sallah asuba, ta ce a kira mata lima a bakin masallaci. Aka kira shi, ta ce to wane ya rasu, da aka likafa nake so a bani, na masa wanka na yi komai, kawai lokaci ƙarfe kaza sai a zo a ɗauke shi a mai sallah. Tab ana samu. Ummu Sulaim, mamar Anas, matar Abu Talha al-Ansari, ai mun san tarihin ta a nan, wanda yake cewa aghla maharan fil Islam maharuha, sadaki mafi tsada a musulunci shine sadakinta. Idan sadakinta kawai musulunci ne. Lokacin da Abu Talha ya zo neman aurenta, cewa ta yi kawai in ka je ka musulunta ya zama sadaki na. Mutum ne multimillionaire a cikin Ansarawa, ya kawo mata miliyoyin kuɗi, ta ce ba kuɗinka ne matsalata ba, kai kyakkyawan balarabe ne, gashi bai taɓa aure ba, ita kuma bazawara ce, tana da mai girman Anas ma, kyakkyawan balarabe ne, ga ka mai arziki, Amma ni ba kyanka ne matsalata ba, duk mace ba za ta ki aurenka ba, amma sai dai kai arne ne, ni musulma ce. Tace yanzu dan Allah Abu Talha, da hankalinka da tunaninka da wayanka da shekarunka nan zaka je daji ka sassaƙo itace, ka zo ka gyaggyara shi, ka feffere shi, ka masa hannu, ka masa hanci, ka masa baki, ko ka cewa ya Allah na lokacin da ka halicce ni ka ma alƙawarin baka maka ba, kai fa ka je ka sassaƙo abinka a daji. Yace a fa ashe fa abin da matan take faɗa fa gaskiya ne fa, ashe mu fa ashe duk da abin da muke ban mu da hankali. Yace zai shawara. Ya je shawara ya gane abin da take faɗa gaskiya ne. Yace to yanzu zan shiga musulunci, nawa zan biya in shiga? Tace ba a biyan ko lira, ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya to manzon Allah ya ce ga nan Abu Talha, ara ghurratul islam fi wajhi. Manzon Allah ya ce ina ganin hasken musulunci a goshinsa. Yana zuwa ya musulunta. Da ya musulunta annabi ya ce to aurenka da Ummu Sulaim fa? Manzon Allah ya ce Anas ya zo ya ba da mamarsa. Sadakinta shine musuluntar mijinta. Lokacin da suka yi zama aure da Abu Talha, ta samu ciki. Ɗansu na fari Abdullahi, yaron nan tana matuƙar san shi. Abu Talha na matuƙar san sa, ɗan shi na fara a duniya. Yaron bai da lafiya, Abu Talha yana da ka'ida. In ya zo ya sallah asuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya koma gida. Da yake mutum ne multimillionaire, sai hantsi yayi kamar ƙarfe 9 lokacin karyawa, yayi wadaha, sai ya ɗebi sabon manzon Allah ashabu sufa, su Abu Hurairah da ba su da masauki, sai ya ci aje gidana, sai a zuba abinci kowa ya ci ya ƙoshi. To in ya kuma kamar 9 ɗin nan zai zauna a gida, su wannan ya su dawo, to ba zai fito kuma sai azhar. In ya fito ya azhar ba zai kuma gida ba sai bayan la'asar. Shine tsarin rayuwarsa. Yawanci yana tare da manzon Allah, da yake mutum ne mai kuɗi. Wani ɗan nasa ya fito, ɗan da suka haifa bai da lafiya. Da yau da sallah asuba bai kuma ba sai da hantsi. Ya ce mata ya labarin yaro na mara lafiya? Sai ta ce masa aikwa yaron ya samu sauƙi, sauƙin da bai taɓa samu ba tun da ma aka haife shi. Sai ce alhamdulillah. Ya dawo da yamma ne, kuma tawa mutanen gidanta wani kar kowa ya gaya masa ɗan nan ya mutu. An gane? Bayan ya yi sallar magariba da annabi, ya yi sallar isha, ya dawo gida. Ya fita bayan la'asar, yaro da ransa. Yaron ya riga ya mutu. Ta gyara yaro, ta kwantar da shi a shimfiɗa, ta lulluɓe shi kamar yana bacci. Ta ce ai ya ma samu sauƙin da bai taɓa samu ba. A lokacin ta yi wankan mugunta, ta fesa turare, ta sa jambaki, ta shishshirya jikinta tsaf-tsaf. Yadda dai namiji yana zuwa dai zai ga matarsa ta yi kyau. Ta shirya girki kuma mai kyau. Yana zuwa aka buɗe abinci suka ci shi da sabon manzo Allah, ya raka su suka tafi. Dare yayi ya tara da iyalinsa. Sai da ya gama komai sai ta ce masa wai ni maka wata tambaya mana. Ya ce ina jinki. Ta ce wai da Allah idan da a ce mutane suka ba, in a ce wasu mutane sun baka ajiya, da suka baka ajiyan kaya kuma sai suka ce suna son wannan kayan nasu, zaka bayar ko ba zaka bayar ba? Ce a to ki a ina kika taba ganin mutum ya baka ajiya kuma yanzu ne ma bashi ka ce ba za ka bayar ba? Dole ka bashi mana, ai cikin karamci ma kenan ka bashi kayan sa. Tace to dama wannan yaron da Allah ya ba mu, ai ajiya Allah ya ba mu ko? Yace ƙwarai. Eh to Allah ya karɓa abin sa. Shi wanda ya ba mu ajiyan ya karɓa. To shi laifin da ta masa shine me yasa bata gaya mar da wuri ba? Sai da ya ci abinci yayi ma duk abin da zai yi sannan za ta gaya mashi wannan abin. Yana zuwa masallaci da asuba, yana zuwa wajen manzala zai gaya wa annabi abin da ya faru. Kafin ya gaya wa annabi, Allah ya wa annabi wahayi. Manzala sai ya ce barakallahu fi ghabiratikum al-laila. Allah ya sa muku albarka a wannan duhun dare da kuka bi kai da matarka jiya. Kenan a wannan daren ga wannan Allah ya karɓa ba, to Allah har ya ba da wani ciki a wannan daren. Yanzu kaga da ba sai wannan abin abu ya faru tsakaninsu ba za su samu cikin? A bayan shi ta haifo wani ɗa, shi ma sunan shi Abdullahi. Yaron nan sai da ya haifi yara guda biyar dukansu maza, da shi da yaran kowanne sai da mahafizin Alƙur'ani mai girma. Albarkacin kulawar waye? Uwarsu. To shi yasa ana so mutum idan an maka mutuwa, idan ka san tashin hankalinka da kukanka zai tayar wa wasu hankali, Ka yi ƙoƙari ka zanto mai ƙarfin zuciya. Raja ya yi jajircewa ƙwarai da gaske saboda alaƙar da ke tsakaninsu da khalifa. Malai sai yake cewa fashaqaqtu a farja'a wa fa akhbaraha thumma ahkamtu ighlaq albab. Yace daga baya sai na zo na kulle ƙofar ma duka. Wajlastu indahu harisan athiqu bihi. Daga cikin bodyguard, cikin fadawa, sai na samu wanda na aminta da shi. Nace kai zo, na aminta da kai ko zauna a bakin ƙofar khalifa. Wa usaitu alla yatazahza an makaniha ta'uda. Yace kuma zan jama kunni, kar ka yadda ka motsa ka bar nan har sai na dawo, kar ka bar kowa ya shiga ɗakin nan, dan baya so a gane khalifa ya mutu. Wa Allah ya dukula al khalifata ahadin abadan ka'inan man kana. Yace duk wanda ya zo zai shiga wajen khalifa, ko waye shi, kar ka bari ya shiga, ko ɗansa ko matarsa ko ƙaninsa, kar ka bari kowa ya shiga sai na dawo. Wa madaitu, ya ce ni sai na tafi. Falaqiyani nasu, sai mutane suke ta tarana a hanya suna ce min kaifa amil mu'minin, wai ya jikin shugaban mu'mine yake? Faqultu, sai nace lam yakun mundu marid askana minhu al'ana wala ahda. Ai tunda ma ya fara rashin lafiya bai taba samun sauƙi ya samu nutsuwa irin na yau ba. Ya mutu kenan. Idan mutum ya ce ake ciwo ya warke ba, wahala ta kare ba, ai bai taba samun sauƙi irin na yau ba. Faqalu alhamdulillah, kowa bai gane shi ce a alhamdulillah, mun gode Allah tunda ya samu nutsuwa, ya samu sauƙi. Thumma arsati ila Ka'ab bin Hami sahiba shurda, sai ya aika a kira masa shugaban masu gadin shi khalifa, kamar chief protocol ba, ya aika a kira shi. Fa jama'a ahlu baiti amil mu'minin jami'an fi masjid Dabiqa, sai tara iyalan gidan, ya ce ka tara min iyalan gidan amil mu'minin gaba ɗayan su a gidan khalifa da ke Dabiqa, a masallacin Dabiqa, kaman gacin gidan khalifa ne masallacin Dabiqa, ya ce ka tara musu gaba ɗaya a nan. Fa qultu, sai da ja ya ce bayi uliman fi kitabi ayyul mu'minin, ku yi mubaya'a ga wanda shugaban mai rubuta sunan shi a cikin wannan wasiƙa da ke hannu, kusan yi mubaya'a baya ma da mai. Faqalu, suka ce qad baya'ana, masunan da yake ciki ba, kuma yanzu za mu sake mubaya'a. Sai na ce hadha amru amirul mu'minin, ni Sulaiman ibn Abdul Malik shugaban mu'minai shi ya ce min ku sake wa wanda sunan shi yake cikin wannan wasiƙa mubaya'a bayan wancan da ku ala ma amara bihi, ku yi mubaya'a ga abin da ya muku umarni akan shi. Waliman samma fi hadha alkitab almaktum, ku yi mubaya'a ga wanda ya sanya sunan shi ya zanto khalifa a cikin wannan littafin da yake rufe. Fa baya rajulan, sai suka sa littafi a gaba, wanda zai mubaya, na yi mubaya ga wanda sunan shi yake cikin littafi, na yi mubaya, kowa ya yi mubaya'a ga wanda sunan shi yake cikin littafin. Falamma ra'aytu anni qad hakamtu al-amra, ya ce lokacin da na tabbatar da al'amarin na tsara shi ya tsaru, qultu, sai nace inna sahibukum qad mata, ya ce ku saurara kowa ya ji, Suleiman ibn Abdul Malik shugabanku Allah ya masa cikawa, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Wa qara'atu alaihim alkitab, sai na karanta musu littafin gaba ɗaya wasiƙar, inda falamman tahaitu ila dhikr Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da na zo cewa khalifa ya ce a bayan mutuwarsa ba wanda ya yadda zanto khalifa a bayansa sai Umar ibn Abdul Aziz, nada Hisham bin Abdul Malik. Ko tuna wani kaninsa da bai jima ba ya tayi bori, ya ce in dai ba a bashi ba zai tada ya mutsi, kawai sai yayi ihu ya ce la nubayihu abadan, ya ce wallahi har abada ba za mu masa baya ba. Fa qultu, Raja ibn Haywa ya ce sai na ce idan wallahi, ya ce na rantsi hadda Allah, ni kuma kenan dai haka adribu unuqaka, zan filla wuyanka. Kaga ga malami ƙarfin hali, malami zai kashe dan sarauta, kanin sarki, wanda shi ba dan an samu juyin jihari shi ba sarki, ya ce zan fille ma wuya wallahi. Bum fa baya tashi ka je ka yi mu baya, ya buɗe masa ido, fa qama, ya tashi, ya juru rijlai, yana jan kafa dai haka, ya ƙi sauri, yana jan kafa a hankali. Falammanta ila Umar, da ya zo zuwa ga Umar ibn Abdul Aziz, shi Umar ibn Abdul Aziz yana gefe, ai shi ma dan gidan sarautar ne yayi. Qala, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai inna shi Hisham sai ce inna lillahi wa inna wa yastaji li masir khilafati ila Umar. Da ya zo kan wanda zai zama sarki ba kamar ni da zama sarki, sai da ya zo kaina zai mun mubaya'a, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace yanzu kai ne zaka zanto khalifa ila Umar dunahu wa duna ikhwatihi min auladi Abdul Malik. Yace yanzu kai ne khalifa, ba ma ni ba, ba ma 'ya'yan Abdul Malik ba, yanzu khalifa zai khalifanci kuma gidan Abdul Aziz dan baffan mu, khalifanci zai kuma gidan baffan mu, kai ne zaka zanto khalifa? Yanzu wannan Suleiman ya ɗauke khalifanci daga gidanmu ya maida gidanku. Yana istirja'i, shi yana inna lillahi ba wai dan mutuwar yawansa ba, yana istirja'i saboda ya khalifanci zai bar gidansu ya koma wani gida. Shi yana ganin wannan ce masifar, ba mutuwar dan uwan shi ba. Wa qala Umar, da ya zo ya faɗa haka, Umar kuma sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar sai ya rama, sai ya ce daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Shi Umar wa kana yastaji li masir khilafati ilaihi wa ala karhi minhu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuma yayi ne saboda kin mulkin da aka ce a bashi. Shi wannan yana inna lillahi saboda an ba wannan mulki, shi wannan inna lillahi saboda me yasa aka bani. Kalma dai amma kowa manufarsa daban-daban akan ta. Fa kanat bai'atan jaddada Allah fiha al-islam shababihi. Wannan sai zamanto ta mubaya'a ce wadda Allah ya jaddada wa musulunci samartakarsa. Kenan matasa sun karɓi khalifanci, musulunci zai dawo matashi kenan. Wa rafa'a lid-dini manaratan, Allah ya daga hasken musulunci. Faduba malici madalla li khalifatil muslimin Sulaiman ibn Abdul Malik, madalla da abin da khalifan musulunci Sulaiman ibn Abdul Malik yayi. Wa qad abra'a dhimmatahu amama Allah, haƙiƙa ya kuɓutar da wuyayensa, ya kuɓutar da nauyin da Allah ya daura masa a gaban Allah, bi tawliyati rajul salih, wajen shugabantar da mutum na ƙwarai ya zanto shine khalifa a bayansa. Idan da yanzu kaga wani mugu ya zo daura, duk abin da yayi a bayansa wallahi kana da kamashin. Ce zaka na tausayin 'yan siyasa. Mutum zai bar mulki idan ya gama shekara 8, sai ya ɗauko wani wanda ya san wannan farɓaɓɓe ne, ya san wannan mutumin ɓarawo ne, ya san wannan mutumin macuci ne, ya san bayi da kishin al'umma, ya san bayi da zafin talakawa, ya san ba talaka ba ne a gabansa, amma saboda biyan buƙatarsa shi wanda zai mulki shi kaɗai sai ya ɗauko shi sai ɗaura shi a mulki. Kun yarda? Ba a duba buƙatun masu sai. Wani lokaci buƙatar wanda zai mulki shi kaɗai kawai zai duba biyan buƙatarsa shi kaɗai sai ya ɗauko mutum ya ɗaura. In ya so idan duk al'umma miliyan 10 za su sha wahala ma can ta matse musu ruwansu. Duk abin da wannan mutumin da ka ɗaura a bayan ka yayi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka. Kuma duk abin da ya na barna Allah sai ya baka kamashu akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za a taba kashe rai ƙwaya ɗaya a ban ƙasa ba face ɗan annabi Adam da ya fara kisa a ban ƙasa Allah sai ya ƙara lafta mai azaba, saboda fa innahu awwalu man sana al-qatl. Manzon Allah ya ce shi ya fara sunnantar da kisa a ban ƙasa, da ba a san kisa ba. Tun da ya fara duk wani kisa da aka yi wallahi sai an lafta mai zunubi. Shi ya samantar. Yanzu Allah ka dube da ake kashe mutane a duniya kullum, sai dai baka buɗe gidan labarai ba. A Syria an kashe, a Ukraine an kashe, a Rasha Putin ya kashe, a ina an kashe, a Katsina an kashe, a Sokoto, a hanyar Abuja, a hanyar waye an kashe, a ba haka ba ne? Idan dan wanka zai tafiya daga Maiduguri zai je Abuja, lokan da ya zo Kaduna sai ya tsaya, sai ya yi addu'ar shiga Sira'i ne yayi, ba sira'i ba ne? Ce to a mana addu'a dai yanzu nan za mu bar Kaduna, muna kan flyover. Dafo daga nan zuwa awa ɗaya in kun ji shiru mai faruwar ta faru, in mun kuma za mu muku waya. Wallahi tallahi a hanyar nan fa mutane numfashi su ma sama sama suke yi. Akwai wanda biyu hanyar bai daɗe bai ce min a hanyar kawai kana tafiya ko hira ba a yi a mota, kowa tasbihi yake yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, astaghfirullah wa atubu ilayh. Sojoji za a hango a gaba amma kowa sai firgita, ce ko da su ne a wasu ba ne. To alhamdulillah ba a hira a mota. Ga an fa kowa ya samu bakin hira, to sai an fara hango Kaduna. Wane wai ya labarin nan ne tun da ya mata da labarin sai da ya hango Kaduna.
To duk wannan kashe-kashen, dan Annabi Adam yana da kamashin zunubi. Me yasa zaka daura wanda zai ja maka masifa? Wa hani'an li waziri sidqi Raja ibn Haywa, male ce kuma madalla ga waziri na gaskiya kamar Raja ibn Haywa. Ai ba shi ma ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafari. Yanzu da yake shi Sulaiman ya samu aboki waziri mai amana, sai datar da shi ga wanda ya kamata ya zaɓa. Wallahi lokacin da za mu gana akan Umar ibn Abdul Aziz, za ku gane Sulaiman ibn Abdul Malik da Ja ibn Haywa sun yi yaƙi. Sai da aka wayi gari fa a lokacin mulki su, za mu zo mu ji a gaba. Idan kana gidanka za a zo maka da abinci akan keke, akan raƙumai sun jawo bodi kamar bodi a kurkura. Za a ce Sulai abin nan Umar ibn Abdul Aziz ya sa aka abinci gidanka. Sai ka ce akwai abincin da aka yi wata 6 ma ba mu cinye ba. Sai ya ce to wannan abincin wata 6 ya expire, a shiga stonka a kwashe abincin, a je a zuba dabbobi su ci, a ajiye maka sabon abinci. Idan garin Allah ya waye, raƙumai ake yankawa akan layuka, kowa zai karɓi naman miya. Akwai lokacin da aka zo aka bashi labarin cewa wani raƙumi na tafiya, raƙumi na tafiya yayi tuntuɓe a hanya. Yace me fara wajen? Aka ce hanya ce akwai ɗan gargada. Yace yanzu me zan je in ce wa Allah? Raƙumi na tafiya, ban gyara hanya ba, raƙumi ya tuntuɓe ya faɗi, me zan ce wa Allah? Ya fashe da kuka. A ranan ya shiga office, ya yi approving contract na miliyoyi, ya ce a yi clearing hanya daga Madina har zuwa ƙasar Sham, saboda raƙumi ya samu hanyar tafiya mai kyau, kada ya tuntuɓe a hanya, dan kar raƙumi ya tuntuɓe ya je Allah ya tambaye shi ya rasa me zai gaya wa Allah. Ko muna ganewa? Yanzu Allah zaɓen wannan mutum yayi ko bai ba? Yayi. Sai da aka wayi gari sahabbai ka iya abin nan al'ummar musulmai ka iya cewa babu wani abin da ke gaban su illa kawai in an tashi rubuta yaƙi ko a rubuta sunayen su. Amma ina zaka je ka nemi abinci? Kawai jizya da ake karɓa da yadda baitul malin musulunci ke samun kuɗaɗe na haɓaka kanshi da kanshi, da jizya da futuhat, ganima da ake samu, ka iya cewa mutane kusan kowa ma ya kamata ya daina sana'a kawai. Mai mata ɗaya sai ya ƙara sama biyu, mai mata biyu wani ya ƙara sama uku, mai uku su zama kamar da yanzu halin da muke cikin nan ne, rayuwa ta yi sauƙi, kowa sai aure yake yi. Ya na kun yi dariya ne? Wani aka je shi kai aure ce lokacin ana campaign na farko, aka je kai aure ce sai Buhari ya hau mulki. Na ce me yasa? Ya ce saboda komai zai ƙara sauka. An ce mai muna siya 65 ma muna siya da tsada, ya ga da mu siya mai lita ne a 35 ne. Shinkafa yanzu ba 250 ba, yar gwate, ya ce aka siya ne a 100 ne. Mai ya mun lissafi ya ce shi ba zai yi aure ba sai Buhari ya hau mulki. Ne su Allah ya ba da sa'a. Ba wa ya san gaibu sai Allah. Eh mana. Kai, ai shi sa Allah ya oye mana gaibu ai. Ai da mun hango. Ka gane ai. Wallahi cikin ikon Allah har yanzu ne bai auren ba. Shekara 8 ba? Wallahi har yau, wallahi har yau bai auren ba. Aka ce ne ya ce ya labarin aure ce a sai ya sauka. Nace a da ka ce sai ya hau. Ya ce ah kuma wa kuna canza fatawa ba? Nace muna canza fatawa. In muka samu da tafi da inganci bai ce mu ma mun canza fatawa. Da mun ba da fatawa sai ya hau, yanzu mun ba da fatawa sai ya sauka. Ba a hannun shi ba ne, mu dai mu roki Allah ya kama da sauƙi. Eh mana, inda mun bi Allah, wallahi da Allah zai kawo mana sauƙi. An gane? Allah ne kawai zai kawo mana alkhairi. Mutum bai isa samu halin da muke ciki ba. Idan muka koma ga Allah, wallahi Allah sai kaga ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Mu dai a hannun Allah muke neman sauƙi. Idan kana tunanin mutum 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 ba abin da zai iya maka, ba zai iya ba, mutum ba zai iya ba. An taɓa samun tashin farashi a garin Madina. Sahabbai suka taru suka ce ya manzo Allah a daidaita farashin. Zai ce a'a, inna Allah huwal musa'ir, Allah ne mai daidaita farashi. Da ka ba wanda tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daidaita ba, wani ba zai iya ba. Eh muna roƙon Allah ya kama mana sauƙi. Faqad nasaha lillahi wa lirasulihi amatil muslimin. Malai haƙiƙa Yayi adalci, yayi nasiha, ya tabbatar da adalci, ya kiyaye dokokin Allah, yayi nasiha wajen kiyaye haƙoƙin manzon Allah, kuma yayi abin da ya dace ga al'ummar musulmai. Wajazallahu albitanata as-salihata alkhair. Allah ya saka wa dukkan zaratattu, Allah ya saka wa dukkan mashawarta nagartattu a babu da alkhairi. Duk wani mai ba da shawara nagartacce, mutumin kirki da ke ba da shawara ta alkhairi, to Allah ya saka masa alkhairi. Walaqaha alajru, Allah ya datar da su, Allah ya ba su ladan su. Fabisna ra'ayuha tahtadi yahtadi al-akhyar. Malai ce fabisana yawa fabisana ra'ayuha yahtadi al-akhyar. Malai ce da hasken ra'ayin mutanen kirki wadda suke ba wa shugabanni shawara ta kirki ake samun zababbun mutane su zanto su ne shugabanni. Almahzuzuna almuwaffaqun, wanda suke rabautattu su zamanto kuma masu dacewa min zawi sultan, cikin shugabanni. Abinda yake shi da aka samu masu ba da shawara sun zanto nagartattu, sun zamanto mutanen ƙwarai, to za su dinga ba su shugabanni shawara, sai a samu da shugaba na gari wanda zai taimaki al'umma. Allah madaukin sarki ma ya ba mu shugabanni na gari. Wannan zaɓe da za a yi shi Allah ya fi mu sanin mutumin kirki. In Allah wanda Allah ya san zai tausaya mana, to Allah ya bashi. Wanda Allah ya san kuma aljihunsa ne a gabansa da matansa da yaransa, ba mutum miliyan 200 na ba ne a gabansa, ya Allah ka hana shi, Allah ka ba wanda zai tausaya al'umma, wanda zai kawo mana sauƙi, zai ƙoƙarin samu al'umma sauƙi, Ubangiji Allah ka bashi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan shine ƙarshen tarihin sa. Zamu tashi Amir Shabi insha Allah ta'ala. Amir Shahabil shine Amir Shabi insha Allah ranar ce.